أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, ya yi daidai da 9 ga watan Sha'aban, watan 8, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 1 miladiya 2026. Muna haɗuwa wannan masallaci Masjid Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau za mu tashi kan darasi na 54 a cikin wannan littafi. Kuma muna nan a cikin kitab da malam ya buɗe ke magana akan abin da ya shafi sahun sallah, wadda daga wannan babi shine zai zama mai babi da ya magana akan limanci kuma. To hadisai da suka zo muka karanta na magana akan abin da ya shafi sahu da abin da ke da alaƙa da sahun sallah. Saura mana hadisi ɗaya ya rage wadda ba mu karanta a cikin wannan littafi ba, wadda muka ce za mu bar shi sai yau mu zo mu karanta shi, shine zai zama na ƙarshe, hadisin Abdullahi ɗan Abbas. Wannan hadisi na Abdullahi ɗan Abbas hadisi ne da yake bayani akan abin da ya shafi yadda sahu yake da abubuwan da ke da alaƙa da sahu. Duk da a cikin littafin shi malam ya kawo shi a taƙaice, amma za mu ji shi da tsayinsa da kuma yadda ruwayoyinsa yake da sauransu. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال: بت عند ميمونة رضي الله عنها، فقام النبي صلى الله عليه وسلم فأتى حاجته فغسل وجهه ويديه، ثم نام، ثم قام فأتى القربة فأطلق شانقه، ثم توضأ وضوءا بين الوضوءين لن يقصر وقد أبلغ فصلى. فقمت فتأخرت كراهية أن يراني أني كنت أتيقنه، فتودأت، فقام الرسول صلى الله عليه وسلم فقام يصلي، فقمت على يساره فأخذ بأذني، وفي رواية بيدي أو بأدي، وللمسلم في رواية من وراء ظهره، فأدراني على يمينه، وللمسلم في ولهما فأدراني عن يميني، وللمسلم في رواية فجعلت إذا أغفلت يأخذ بشمام أذني، ولهما فتأملت الصلاة، فتمت الصلاة 23 ركعة، ثم اضطجع فنام حتى نفك، وكان إذا نام نفخ، فأذن بلال بالصلاة فصلى ولن يتوضأ. وقال في دعائه عليه الصلاة والسلام، وللمسلم في رواية في صلاته أو في سجوده، وفي رواية 19 كلمات، وفي رواية فخرج إلى الصلاة وهو يقول، ولهما: اللهم اجعل في قلبي نورا، وللمسلم في رواية وفي لساني نورا، ولهما وفي بصري نورا، وفي سمعي نورا، وعن يميني نورا، وعن يساري نورا، وفوقي نورا، وتحتي نورا، وعن أمامي نورا، وخلفي نورا. وللمسلم في رواية واجعل لي نورا، وفي رواية واجعل في نفسي نورا، وفي رواية اللهم أعطني نورا واجعل لي نورا واجعل لي نورا. قال كريب: وسمعت التوبة فقل فلقيت رجل من ولد العباس فحدثني بها، فذكرت عن أسبي ولهمي ودأم، فذكر أسبي ولهمي ودمي وشعري وبشري، وذكر خالستان. Wannan hadisi na Abdullahi ɗan Abbas ya tattara abubuwa daban-daban.
Wanda asali babu shi a cikin ruwayan Umdatul Ahkam, saboda aikin da aka yi ne wannan ya ji aka yasa aka kawo wannan hadisin da tsayinsa da sauransu. Kwata-kwata a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas ko ya ce manzo Allah ya yi sallah tare da manzo Allah ne, ya tsaya a gefen hannun dama, manzo Allah ya kama shi mai da shi hannun hagun, hannun dama, hannun ya tsaya a gefen hannun hagun, manzo Allah mai da shi hannun dama. Shikenan iya hadisin a cikin Umdatul Ahkam. To amma saboda mun koma wannan littafin da muke karanta, dama yana da hanyoyin hadisin da zai kawo mana inda za mu karu da wasu abubuwa abin da yake ciki. Abdullahi dan Abbas yake cewa na kwana ne a gidan goggona Maimuna bintul Haris. Maimuna goggon Abdullahi dan Abbas ne. Sai Abdullahi dan Abbas ya je gidanta ya kwana. To kuma shekarunsa lokacin yan kaɗan ne. To manzo Allah sai ya zama na shi a ranar yana gidanta ne. Sai manzo Allah duka su tabbata gare shi, sai ya tashi ya je biya bukatarsa, ya fito zai alola. A wannan ruwayar ne dai akwai ruwa da ta zo Abdullahi dan Abbas, manzo Allah da ya shiga bayan gida kamin fito, sai Abdullahi dan Abbas ya ɗebo ruwa ya ajiye masa na alola. Sai manzo Allah ya ce, wa ya ajiye wannan ruwa? Ka ce gashi nan Abdullahi dan Abbas ne. Sai manzo Allah ya ce, to Allah ya bashi ilimi, ya sanar da shi tafsirin Qur'ani da kuma me abubuwan da yake da alaka da wannan, ya masa wannan addu'a da ya mishi a cikin wannan lokacin. Fa gasala wajahu wa yadayhi, sai manzo Allah ya wanke hannunsa da fiskansa, summa nama, sai manzo Allah ya sake koma ya kwanta ya bacci. Summa qama, ya sake tashi, manzo Allah ya matso kusa, fa atlaqtu sha'anaqahu summa tawadda, sannan manzo Allah ya dan kwanta ya dan daɗe daga ɓaci, ya tashi kuma sai ya sake yin alola baina wudu'aini, tsakanin alolansa guda biyu. Kaga me tsakanin wannan lokacin yayi alola guda guda biyu. Lan yuksur, bai yawan alolan ba, kad ablagu fa salla, amma ya cika alolan yayi sallah. Fa qumtu, sai na tashi, fa tatahhartu karahiyata an yarani anni kuntu ataqan. Sai Abdullahi ba zai ce na ji me na dan ji wani irin a ce ina jin kunyan cewa gani na zo gidan na kwana kuma ina ganin manzo Allah yana ibada, ni ba zan yi ba. To sai ya ce me, sai ya tashi Abdullahi dan Abbas shi ma, sai da ya tashi sai ya je wajen manzo Allah burka su tabbata gare shi, ya je shi ma yayi alola, fatawaddatu, sai ya zo shi ma ya sallah. Ya zo fa qama yusalli, sai na tsaya, manzo Allah yana sallah, na tsaya, fa qumtu an yasarihi, sai na tsaya a gefen hannun hagun ɗinsa. Fa akhadha bi uzunayya, sai manzo Allah ya kama kunnansa haka, sai dawo da shi. Wa fi riwayatin bi yadihi, ko kuma wani lokaci da hannunsa ya kama, aw bi adihi, da kuma ko kuma ya dafa kirjinsa. Wal Imam Muslim ya rawaito ruwa Muslim min wara'i zahrihi, sai manzo Allah ya dawo da shi ta bayansa, ba ta gaba ya fitar da shi ba, sai ya jawo shi ta bayansa, sai ya dawo da shi hannun dama, maimakon yana hannun hagu sai ya dawo da shi ta nan, sai ya dawo sai mai da shi hannun damansa. Fa adrani an yamini, sai ya dawo da ni ta hannun damansa. Amma Muslim ya rawaito fa ja'altu idza aqfaltu ya'khudhu bi shimali udhnayya, ya ce Abdullahi ba zai ce in na dan yi gengedi kamar nan ya sai dan kama kunne na haka ya dan jijjiga saboda kar in yi bacci. In ya dan yi gengedi haka, saboda sallar manzo Allah ba irin sallar da ake gudu gudu ba ne. Sallar dare manzo Allah in yayi ba ƙaramin dadewa yake ba. Wani sallah da manzo Allah cikin dare ya karanta Baqara ya gama ta a raka'a ɗaya, ya karanta Nisa'i ya gama ta, ya karanta Ali Imrana ya gama ta, sai da ya gama wannan surori guda uku tukunna ne ya yi ruku a raka'a ɗaya tukunna ya yi ruku. To kaga ai da bambanci da irin sallar da ake yanzu. Ko tahajjud ba wanda za su karanta Bakara a lokaci ɗaya, ko Saudiya ba su karanta Bakara dukanta a lokaci. To kaga manzo Allah ai da bambanci da mutane. No, to ai shine nufi na wai duka sallah raka'a 24 da ɗaya ma da suke yi ba su yin Bakara duka, ba za su yi. To kaga izu 5 ne akalla, babu dan shafi ɗaya ne dan wani abu. To amma kaga me haka manzo Allah yayi wannan sallar dukanta. To haka manzo Allah yayi. Kuma inda kaji an ce a ya karanta Baqara, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ali Imrana, sai kaga cewa kamar an yi me, an yi kongo bakon baya. Lokacin da manzo Allah ya kira ba a jera surorin Qur'ani haka ba, ba su jere, kawai suna nan dai a Qur'ani haka normal ana karanta su. Amma sahabbai suka yi ijma'i tauqifiyya kuma suka jera su a jeren nan da kuke ganin su yanzu a jere, aka mai da su a jere da sauransu. Aka samu wani kuma saboda wahalar da kai wai ce shi zai zanna ya mai da Qur'ani kamar yadda ruwaya take, daga ruwayan, daga saukan wani kaza, daga saukan kaza, sai saukan kaza, sai saukan, kamar yanzu ne suratul Yusuf ayoyinta 111, bayan ita suratul Isra'i ya sauka, ita ma ayoyinta 111, ita wancan ta sauka bayan wannan, amma kaga a jere tare suke ba a jere suke ba. To wannan duka kaga ba za ka ce dole sai ka mai ka jera ba, wannan tauqifiyya ce ta sahabban manzo Allah, Allah ya datar da su suka yi wannan jera wanda suka yi abin da yake ciki.
To Abdullahi dan Abbas ya ce sai manzo Allah mai da ni fatanamattu salati salata 20 rak'atin, sai da manzo Allah ya raka'o'i guda 13. Sun mattaja'a, sai manzo Allah ya sake koma ya kwanta, fanama, sai ya bacci, hatta nafaka, har manzo Allah ya dan yi minshari ma saboda yayi bacci. Wa kana idza nama nafaka, har manzo Allah ya yi bacci da ma yana yin numfashi. Fa azina Bilal bis salati, sai Bilal ya kira sallah, walan yatawadda, fa salla walan yatawadda. Manzo Allah ko fito ya je shiga sallah, yayi sallah raka'atan fajr, ya fita masallaci akai sallah ba tare da yayi alola ba, ba tare da ya sake alola ba. Saboda manzo Allah shi dama me tanamu ainayya ya ce me wala tanamu qalbi, idon sa na bacci amma zuciyarsa baya bacci. Kuma yanzu in kana zanne a masallaci, in kayi bacci a zanne, gengedi kai, to baka da matsala, sallar alolarka in dai ba wai wanda ke gefen ka ya tabbatar da cewa ka ya ji kayi hutu ba, ko ya ji wari ko wani abu ba, ko kuma kai ka tabbatar da alolanka ya karye ba, to dan gengedi in kai wannan babu komai, sallar alolarka tana nan, zaka je kai sallah, ba ka da ai sallah. So da sahabbai sukan yi gengedi a masallaci har mutum kaman wuyarsa zai faɗi, kuma ai tashi ai sallah ba tare da sun sake alola ba. Duk wannan yana faruwa. To manzo Allah cikin Abdullahi da zai ce kana yaqulu fi du'aihi, manzo Allah ya kasance yana faɗa a cikin addu'ansa, wa fi riwayatin a fi salati aw sujudi, cikin sallarsa ko sujudarsa, 19 kalimatin, yana faɗan kalmomi guda 19. Wa fi riwayatin fa kharaja ila salati wa huwa yaqulu, wani riwaya kuma kace manzo Allah ya fita sallah ne yana tafiya yana karanta wannan addu'a. Amma asali abin da yake akwai, bayan yayi addu'an ce yake tafiya. Zaka ga akwai cikin Hisnul Muslim ya kawo me addu'ar ana tafiya masallaci ake yin ta. To wannan gaskiya malamai suka ce akwai kuskure a ciki. Asali dai manzo Allah yana yin ta ne bayan kamun ya zo sallah, yakan yi wannan addu'a da sauransu. Manzo Allah ya ce Allahumma ja'al fi qalbi nura, ya Allah ka sa zuciyana ya zama mai haske ne. Wani ruwaya na Imam Muslim ce me wa fi lisani nura, ya Allah ka sa harce na ma ya zama haske ne, ya zama akwai harce haske ne. Wa fi basari nura, a gani na ma ya Allah ka sa ya zama haske ne. Wa fi sam'i nura, ka sa mun haske na shiriya da komi akan ji na ma, in ji abin da yake na daidai. Wa an yamini nura, ya Allah ta gefen hannun dama ma na ma haka. Wa an yasari nura, ta kuma gefen hannun hagun ɗina ma haka ya Allah. Wa fauqi nura, ya Allah ta sama na ma haka. Wa tahti nura, da ƙasa Allah ma inda nake taka ma Allah ka sa haske a cikin sa. Wa an amami nura, da ta bayana ya Allah ya zama haske, ai ta gabana ya zama haske ne. Wa khalfi nura, ta bayana ma Allah ya zama haske ne. Wa Muslim wa azmi li nura, ya Allah ka sa jiki naman jiki na ma ya zama haske ne. Waj'al li nura, kuma ya Allah ka sa ni in zama duka kai duka na ma in zama haske ne. Imam Muslim ya rawaito ce waj'al li nura, manzo Allah ce waj'al li nura waj'al fi nafsi, wa fi riwaya fi nafsi nura, kuma cikin raina ma ya zama haske. Fi wallahumma atini nura, Allah kuma ka bani haske na shiriya da sauransu. Qala Khurayb, Khurayb maula bin Abbas ya ce wa sami wa thaba'a fi tabi'ain fi tawbati fa qultu rajul man walad Abbas, ya ce sai na rubuta wannan abin da na zo a ciki, sai na haɗu da wani ɗa daga cikin ƴaƴan Abdullahi ɗan Abbas. Da na haɗu da shi sai na ce masa fa haddasatni bihi, sai ya gaya min wannan hadisin, fa zakara, sai a ciki sai ƙara min asabi nura, ya Allah jikina mai asabi dangina ma ya zama haske, wa lahami hadda da mai naman jikina, wa dami da jinina, wa sha'ari ya Allah da gashina, wa bashari da jikina duka. Wa zakara khalisatani, sai ya kawo mai guda biyu shi ma ya ƙara abin da yake ciki da sauransu. To wannan duka na gwada mana cewa dai hadisin yana tabbatar mana cewa manzo Allah duka su tabbata a gare shi ya faɗa akan abin da yake shafi Abdullahi dan Abbas ya kwana a gidansa. Kuma yana daga cikin abubuwan da ke gwadawa dan mutum mace goggonsa ce. Me ma'anan goggo mu a wajen mu nan? Kanwan ma'aifi ko yaya ko yayar ma'aifi. To duka wanda idan ka je ka kwana gidanta, wannan ba za a ce ka yi haramun ba. Wani abu kuma ɗan shekarun sa Abdullahi dan Abbas lokacin bai fi shekara nawa ba, a lokacin kwata-kwata bai kai shekara 10 ba, shekara 5 ne zuwa 6 ɗan shekarunsa. Manzo Allah ya bar duniya bai fi shekara 10 ba, 14 ko 15, abin da aka yi saɓani kenan. Iya kargwadon abin da aka iya faɗa cewa 17 shekarunsa. To kaga ba wani shekaru yake da shi ba a lokacin da manzo Allah yake nan a rayu. Wani Abdul ya kawo mana wannan hadisin, mala yake cewa me Wa kanat as-sahaba radiyallahu anhu ahrasa ala shay'in ala ta'lim al-haqq min muttabi'ihi as-safiya. Kuma sahabbai suna daga cikin masu kwadaituwa. Cikin wannan hadisi mun samu suna da kwadaituwa wajen yin me? Yin abin da ya shafi abin alheri da karantarwa da kuma me? Abin da ya shafi biyayya, abin da yake na alheri, kuma abin da yake da alaka da shi. Wa mani zambi, da kuma neman gogewan zunubai. Lihada arsala Abdullahi dan Abbas yabita inda khalatihi Maimuna fi lailatihima kai yara tahajjud Nabi sallama. Saboda haka ma aka tura cikin yan jaridu, aka tura Abdullahi dan Abbas na lokacin manzo Allah ya je ya yi bincike ya gani ɗan leƙen asiri na addini na ibada, a ce ka leƙa mana mai manzo Allah yake da daddaren nan. Abin da aka tura shi kenan. Sai je ya kwana, kuma har akwai hadisi da ya ce mai manzo Allah ya kwanta, sun kwanta haka a tsaye akan gado, shi da mai matarsa, shi kuma Abdullahi Abbas sai kwanta a nan saman kansu a jiwe haka, shi ya zanna. Su suna kwance haka, shi kuma ya zo kwanta a saman kansu a juye haka. To wannan na gwada mana cewa Abdullahi dan Abbas an tura shi misali ya je ya gano wani irin ibada manzo Allah yake da daddare dan a samu ilimin. Kaga da bai je ba, ba za mu ga wannan ilimin ba, ba za mu samu wannan abubuwan da yake ciki da sauransu ba, abin da ya haddace a lokacin. Fa yukbiruha bihi, fa yukbiruhum bihi, dan ya ba su labari. Wa qad iktarahu lidhalika liqurbatihi min Rasul sallama, kuma an zaɓe shi saboda me? Kusancin sa da manzon Allah ne haka. Wasu sinnihi, da kuma ƙarancin shekarunsa, wa zakaihi, da kuma Allah ya bashi baiwan iya kiyaye abu, wa nahabatihi, da kuma kulawa da shi, da kuma mai kusanci da yake da manzala, allazi yumkinu zalika al-gulamu min hifzi ma ra'ahu, wanda yana da kulawa, yana da kwanya da hadda. Saboda haka me in ya ga wasu abubuwa zai iya haddacewa dan me? Dan al'umma su amfana da wannan ilimi da sauransu. Wasu yaran suna da irin wannan, wasu ma kuma za ga cewa da shekarunsu amma bai iya kiyaye abu, amma za ga yaro dan shekaru kaɗan amma yana iya kiyaye wasu abubuwan da sama da inda kake tunani. Ma ra'a wa naqala lil ummati, dan ya nakalto wa al'umma duka. Fa qama annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli wa ja'a Ibn Abbas fawqahu ila janibi aythar, sai Abdullahi dan Abbas ya zo ta gefen hannun hagu. Fa akaza annabi sallallahu alaihi wasallam bi udhnayhi fa adrahu min kalfihi hatta awqafahu ala yamini, sai manzo Allah ya juyo da shi ya dawo ya tsaye da shi a gefen hannun dama. Cikin wannan hadisin mun samu dalili ala anna mawqifil ma'mumi idza kana wahidun an yaminihi, in dai liman zai tsaya, to wanda zai tsaya a gefensa kuma fa shi ɗaya ne, to me ya kamata ya tsaya? Ya tsaya a hannun damansa, ya tsaya a gefen hannun damansa. Su maktalafu fi salatin idza waqafa an yasari al-imam, sai kai saɓani, shin in ana cikin sallah ne ba sai wani ya tsaya gefen hannun hagun ɗin liman, wannan ba matsala. Bari ku ji abin da malamai suka ba. Zahaba Malik wa Shafi wa ashabur ra'ayi, da Imam Malik da Imam Shafi, ashabur ra'ayi su ne me? Abu Hanifa, ila annahu in fa'ala dhalika kalafa sunna, in yayi wannan ya saba ma sunna, wa sihhati salati, da kuma ingancin sallah. Misali, ku uku ne za ku yi sallah, sai ɗaya ya tsaya a gefen hannun dama, ɗaya ya tsaya a gefen hannun hagu. To in aka yi wannan suka ce an saba wa sunnar manzo Allah. Al'asuli shine ne a tsaya a gefen hannun dama, shine abin da yafi, abin da za a yi. In ku biyun ne ma, to ɗaya daidai daidai ne mamun ya zama yana gefen hannun dama ne, ba a gefen hannun hagu zai tsaya ba, shine abin da yake akwai. Wannan wa dhahaba al-Hanabila ila anna as-salatu fasida. Hanabila suka ce a sallar ma bata inganta ba, bare mutum bai da wannan sallar ba da ce, amma na farko shine yafi. Wal awwal azhar li anna al-ibtal al-asli yahtaju ila dalilin wala dalil. Saboda me? In an ce sallar fa ta ɓaci, to ana da buƙatuwa zuwa ga wasu dalilai zai sa sallar ta ɓaci, kuma kaga babu dalili akai. To shine malamai suka faɗa. Na biyu malai ce fihi jawazul jama'ati fi salatil layli, ya halatta ayi sallar jam'i cikin dare. Wanda suke cewa ai tahajjud in an yi a masallaci bid'a ne, babu maganar tahajjud, babu kaza, babu kaza, duk wannan bata kai lokaci ne. Gashi dai kaga ba Ramadanan ba manzo Allah yayi sallar jam'i kuma akai jam'i akai. Ai mun karanta ko ba nan ba ne, na karanta cikin hadisin Salmatu bin Aqwa, ya tabbata shi ma manzo Allah sun yi sallan dare da shi, har ya ce ya ji manzo Allah ya sallama ɗaya a cikin sallah. To duk wannan kaga me kuma hatta tara sallar tahajjud ɗin nan ya zo ruwaya manzo Allah an ce yayi so biyu ne ko so uku. Har Imam al-Qahtani ya kawo yana raddi, ya ce wallahi ma ja'ala at-tarawih munkaran illa al-majus wa shi'atu sulbani.
Sallan nabiyyi salasata rahbatan wa rawal jama'atu annaha sintani. Wasu suka ce, ya ce jama'a sun rawaito uku, suka ce a ai wasu sun ce uku ne, wasu suka ce kai biyu ne, manzo Allah so biyu yayi. Kaga ba wani abin da mutane ba su gane ba, da tarawihi da tahajjud da qiyamul Ramadan duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne, bai da bambanci. Kawai wannan an jinkirta yin sa ne sai can dare aka yi shi. In an ga dama tarawihin ma za a bar yin sa a farkon dare, a bar shi sai ƙarshen daren a dinga yin sa, sai can wannan daren. Misali a ce daga 12 za a dinga yin tarawihin kullum, kullum za a dinga yin tarawihin 12. Wannan babu ya fi lada ma, saboda manzo Allah ya ce in an zo sallah a ƙarshen dare ya fi, shine ya baka sulusul layl akil. Lokacin Ubangiji ya sauko sama ta ɗaya yana cewa ina mai kira a ansa masa, ina mai neman taimako a bashi, ina mai neman kaza a bashi, duka Ubangiji yana ya buɗe hannu yana ina bayi su zo su buƙata ana biyan su, a ba su duk abin da suke buƙata. Fihi dalalun ala anna dalilun ala anna al-amalu li maslahati salati la yafsiduha. Kuma dalili ne cewa me aiki da ai dan kaɗan a cikin sallah baya bata sallah, shine abin da yake ciki. Na huɗu, fi dalilin ala jawaz mabitu al-muharram min al-mar'ati indaha ma'a hadrati al-zawji. Lallai yana an samu ya halatta wadda mai muharraminta ne ya kwana a gida kuma mai mijinta ma kuma nan. Abdullahi dan Abbas shekarunsa ɗan kaɗan ne kuma ya kwana a gidan manzon Allah, tunda wannan gwaggwarsa ce. Ai manzon Allah yaya yake masa? Ai ya halatta mami, ya halatta Abdullahi dan Abbas ya auri yar manzon Allah. Kuma manzon Allah ya halatta me ya auri kanwar Abdullahi dan Abbas, tunda ƴaƴan mafanu suke. Tunda kamar Sayyidina Ali ai kaga kaske da manzon Allah, kaga Sayyidina Ali ya auri yar gidan manzon Allah. To duk wannan kaga me Maimuna kuma goggo take wa Abdullahi dan Abbas, amma manzon Allah ya aure ta. Kaga duka me ke gwadawa ba komai ba ne wannan, ba halatta me ya halatta me dan wannan. Wakila inna ibn Abbas takhayyala bi yaminihim farsatan la yatarattabu fihi ala mabitihi darrun bin nabi sallallahu alaihi wasallam kana takunu khalatuhu ha'idatan wallahu ta'ala. Aka ce ai to da gongosa ce wannan, ba matsalar komai a ciki, Allah shine mafi sani. Sai malam ya ce babul imama, babu da zai magana akan limanci. Wannan babin akwai hadisai da ba su da yawa a cikinsa. Akalla akwai hadisai kaman malam ya kawo hadisai guda uku a cikinsa, a cikin wannan babin. Akalla to wayannan hadisai guda uku da malam ya kawo, guda huɗu, biyar, guda biyar, ban sani ba in mun samu lokaci mun karanta su to shikenan. A za su yi yawan da ina ga za mu dai ƙoƙarin mu karanta su kamun Ramadana. In mun karanta su kamun Ramadana duka to shikenan, sai ya zama mai sai mu yi, sai mu bar sauran lokacin, sai mu zama mai mu tashi bayan sallah akan abin da ya shafi mai wannan sifatu salatin nabi, babu sifatu salatin nabi, saboda ba na son mu shiga wannan babin, so yana da abubuwa daban-daban kuma za mu yi in ya so sai ya zama na sai mu karatu akan Ramadan ɗan kwanakin ne dai, tunda dai akwai kwana 20 yanzu dai akalla, muna da kusan sati 4, sati 3 ba, sati 3 ba, kaga akwai ƙalubale. So ta yi mu gama babin, za mu gama insha Allah, saboda wannan babi ne da yana da buƙatuwa zuwa ga wasu tambihat da sauran abin da yake cikin muqaddimat ɗin da za mu yi akan limanci, saboda da yawa mutane suna magana cewa ladanci yafi akan abin da ya shafi limanci. Ai mutane suna faɗa. To yanzu kun ga nan malam aƙalla akan falalan limanci da kuma abin da yake da alaka da limanci sai da ya kusan shafi nawa? Kusan shafi 10, shafi 10 ma ya kai akai. Za mu ji a taƙaice insha Allah, ko da ba duka ba ne. Malai ce babul imama. Al musannif rahimahullah babul imama. Al murad bi hadha al babu bayan hadi nabi sallallahu alaihi wasallam fima yanbaghi an yakunu alaihi al ma'mumi taba'an li imamihi. Wannan babi zai bayani akan abin da manzo Allah ya faɗa, abin da ya zama wajibi mamu su bi abin da liman yake kai, abin da liman zai yi. وذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم ثبتت anhu أحاديث التي تبين ما ينبغي على المأموم أن يتلزم من متابعة الإمام. Saboda hadisai sun zo daban-daban daga manzon Allah abin da ya dace ya zama wajibi wanda suke mamu su bi liman akan abin da yake yi. Wa inda jawazi sabaqatihi Kuma da ya halatta wani wajaje me su riga shi wani wajaje. Li'anna fil aqwali wa la fil aqwali wala fil af'ali. Kuma cewan kar su me, akwai abubuwan da zai iya kar su gushe, kar su riga shi wajen wasu ayyuka ko kuma wasu me faɗa ne ko ayyuka. Akwai inda ya halatta lila da limamu su riga liman yin wani abu. Ta ina ya halatta? Ya zo manzon Allah Sayyidina Abubakar ne Siddiqu, har an fara sallah, sai manzon Allah ya zo, sai ya koma da baya, manzon Allah ya karɓi sallah. To kaga nan me mamu sun riga liman fara kabbara. Wata rana manzon Allah har yayi Allahu akbar, sai ya tuna na da wankan janaba, sai ya ce ku tsaya a wajen da kuke. Sai ya shiga gida yayi wanka ya dawo, ya zo ya kabbara shi ya ci gaba da sallah. Amma su ba su sake kabbara ba, sun riga sun yi na farko. To nan dan sun riga liman ba za a ce sallar su ba ta yi ba. Ya ce ya raina mutane. Yanzu misali a nan yanzu a ce yanzu an riga an gama iqama, sai da aka gama iqama har liman ya juya zai yi kabbara, sai ce a na tuna fa ban da alola, bari in yi alola. Sai ya fita nan ya yi alola ya dawo a cikin Allah garba da shi wani mana sallah saboda gaggawa. To bai dace ba.
Har kowa sai kafaran sa ma ya warware.
A'a.
An dinga surutu.
A'a, nufi na bai yi kabbara ba.
A shi ba, amma ma mun ba. Oke, ya zo zai ja sallah.
Misali ya zo har an mai an yi kama ba yi kabbara. To sai liman ya ce bari in yi alola. To kaga ya kamata a jira shi.
Ya kamata.
A jira shi yayi alolar ya dawo. Ko da an yi kabbara sai ya tuna bai da alola, yana dama ya ce ku jira, ku tsaya, sai ya fita ya alola ya dawo ya zo ya ci gaba da sallarsa. Kuma dole in kuna da biyayyan da ya dace a jira shi, saboda yana da matsayi a musulunci mai girma. Shine abin da ake dubawa, saboda abin da za mu ji abin da yake ciki da sauransu.
Wato nan malam yana nuna cewa no matter how prolonged da in an yi kabbara.
In an yi ikama a cewa za ta yi sanyi, a'a, babu.
Don it happens one time, akwai masallacin da muke sallah haka. It's open irin sallah ɗin nan ne. Yana bakin titi. Sai ga wani mai mashin. Mai mota ya ɗauko shi da ya dinga gangarwa yana zuwa. Har jama'a suka ɗauka kamar su shigo a masallacin su aka layi. Wayansu suna ta a sake, wayansu suna ta a kaza kaza, ana aka yi ta hayaniya dai haka.
A wannan bai dace ba.
A nan a tashan ba ne.
Bai dace ba gaskiya. Kamar yadda ya zo mala ya ce wa fil hadisi Anas bin Malik radiyallahu innama ju'ila al-imamu li yutamma bi. Manzo Allah ya ce an sa liman ne dan me ai koyi da shi. Falamma kana babu salati al-jama'ati yaftaqiru ila bayan al-imamati wa kayfiyati mutaba'ati al-imam. Saboda sallar jama'a ita na da buƙatuwa zuwa ga ayi bayani ya za a bi liman, ya za a yi abubuwan da ke da alaka da liman din kansa. Wal Imamu nasaba an yatanna al-musannif rahimahullah bi dhikri hadha al-bab ba'da bab salat al-jama'a. To dole ne malam baya yayi magana akan sallar jama'a to ya kawo wannan babi da zai bayani akai. Wa qawluhu al-imamu ma'kudatun min amma shay'an idza qasadahu aw min amma shay'an bima'na asasuhu wa ma yaqumu alayhi, wa qad taqaddama bab bayan dhalika fi at-tayammum. Wal Imamu fi qala jama'atun min al-ulama inna al-imamu ma'kudatun min al-imam واختار ذلك صاحب اللسان العرب. والإمام هو القطر الذي يقطر أمام الدار قبل بنائه، فلما كان من يبني الدار إذا أراد بنائه بنى على هذا القطر وجعله بمثابة ما يبني عليه. ناسب أن يصف الإمام بذلك لأن من وراءها يبين الصلاة صفتها. Kaga me in an ce yanzu gida ne, za a ce a wani ne mai gidan nan. To in dai kai ka fara gini abin komi a za a ce kai gidanka ne. To irin wannan to kamar haka ne. To liman shi ma kamar haka ne, ana me ana ce masa shugaba ne a cikin abin da ya shafi abin da ya fara ginawa na sallah. To shi ya fara gina sallah, saboda haka ba za a saba masa akan wannan ginin da za a yi ba. Ko da sallarsa shi ya fita, to in wani ya zo zai dora ne akan nasa. In yanzu ya yi raka'a uku, sauran ɗaya ta rage a sallah mai ruba'iyya, to in wani ya zo kaga ba zai ce zai sa daga farko ba, a zai dora ne akan abin da yake nasa. To kaga shine abin da ake nufi, shine me Imam din, shine me shine fara gini sallar. To saboda haka ba za a saba masa ba. Wa qawluhu al-imam huwa tanqasimu ila imamatu as-saghir wa imamatu al-kabir. Akwai bambanci na ƙarami da kuma babba. Fal Imam al-kabir huwa al-khilafa wal Imam as-saghir huwa al-imam fi salat. Ana nufin imamanci na ƙarami ne ba babba ba. In an ce Imam ana nufin ko shugaba A gari ko a ƙasa. Imam ƙarami kuma ba ana nufin limami a sallah, abin da muke nufi kenan. Fi salati urifa ba'd ulama, arrafa ba'd ulama, arrafa ba'd ulama bi qawli huwa ar-ratbu as-salati al-ma'mum bil imam, shine wanda yake riƙe da me sallar mamu da komi a hannunsa suke. Wastashkala hadhihi at-ta'rif lima fihi min ad-darar haythu dhakara maddatun aw fihi ma'ruf, ولذلك يقول بعض العلماء رطب صفة الصلاة متقدم بمقدتها. Sallah an daure ta da me? Da abin da aka gina ta akan tushen da aka gina ta, shine shi liman din da ya gina wannan sallan abin da yake ci. Ka annahu yaqulu fi hadha al-mawdu' sanadhkuru laka jumlatan min al-ahadith an-nabi sallallahu alaihi wasallam allati tubayyinu hadihi fil imama. Kaman zai ce to nan babin zan kawo ma hadisai da za su gwada ma shiriyar manzon Allah da abin da yake da alaka da shi akan abin da ya shafi limanci. Al-imamu bin nasi fi salati mansubun sharfu wa maqamu manfa'atin tata bihi sunan wa tatamma bisabab al-bid'a, fa kam min sunan al-ahya lima talaqadu hadhihi al-imam. Kaga me shi mai liman ya zama yana raye sunnonin manzon Allah ne da sauransu. Kuma nawa nawa ne bid'a da suka zo suka kore sunna, amma aka zo aka raya su da abin da yake ciki da abin da yake da sauransu. Kuma yana daga cikin zaɓi ne na mai al-Mustafa al-Mukhtar alaihi salatu wassalam. Kuma manzo Allah ai Allah ya zaɓe shi ne, ya bashi shine ya bashi shugabanci, ya bashi jagoranci na al'umma duka. Innama kana li hadha al-fadl li'annahu fil ahabb al-a'mal ila Allah wa azkaha. Saboda ne wannan shine mafi girman abin da Allah ya fi so. Sallah ita ce tafi girma da komai a wajen Allah. Wa a'zamu sawaban indahu subhanahu ash-shahada ba'da shahadati, kuma ita ce tafi girma bayan me? Shahadatu Allah ilaha illallah. Sallah ce gaba. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam istaqimu wa lan tahsinu wa amalukum inna khayra amalikum as-salah. Manzo Allah ya ce ku daidaitu, ku gyara, ku shirya, dalle ku kiyaye, mafi girman aikin ku da yafi kowanne me shine sallah. Was-salatu wa hiya rukunuddin, ita ce rukuni na addini. Wa umuduha, da kuma me tushen kanta, diddigen da take ciki. Idza kana laha hadha ash-sha'n al-azim min kauniha rukunun min arkan al-islam wa umudul islam, girma a addini, kuma ita ce mafi rukuni mafi girma wanda baya yin ta, har manzo Allah ya ce tsakanin wanda bai da yin sallah da wanda yake sallah shine me wanda yake da wanda ba da musulmi da wanda ba musulmi shine me wanda ya bar sallah. To tunda dai ta kana da wannan matsayin, tana da wannan darajar da sauransu, to shi yasa shi liman da ita da sauran abubuwan da yake ciki da sauransu. Saboda haka shi yana da matsayi mai girma. Man saboda me matsayi na farko da liman yake da shi, man sallar subha fil jama'a fa huwa fi zimmatillahi hatta yamsi fala yatlubannakum Allahu bi shay'in min zimmatihi, fa innahu man talaba Allahu bi shay'in min zimmatihi aw shaka an yakabbahu fi nari ala wajhihi. Wannan hadisi na farko manzo Allah barka su tabbata gare shi yake cewa lallai yana daga cikin yake mafi kaje ka ci mutuncinsa. Ko wani ruwaya, wani fassara da malamai suka ce me kai kanka da kai sallah cikin jam'i, to kar ka yadda kai ma ka je ka saba wa Allah akai, ka cutar da kanka da kanka. Ubangiji ya ba da kulawan kanka da kanka a kanka ne, saboda kar ka je ka jefa kanka cikin fitina da sauransu. Kai kanka da kai sallah cikin jam'i, to kai kanka Ubangiji ya baka kulawan wajibcin kulawa da kanka. Kar ka je ka me ka je ka faɗa cikin fitina. Kuma kar wani ya ci mutuncinka. Duk wanda ya ci mutuncin wanda ya sallan asuba cikin jam'i yana cikin bala'i da masifa. To wannan me manzo Allah ya ce kuma duk wanda ya je Allah yana neman wani abu a wajensa da komi, to ya kai ma Ubangiji zai jefa shi a wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Sanadiyan sallan asuba in kai a jami'i wani ya ci mutuncinka, zai ya fada wutar jahannama sanadiyan wannan. To dan Allah ta ina ka samu wannan falala?
Ita sallah ne.
Sallan waye jagorance ta?
Liman.
To in kai ɗaya kai fa, kaga babu wannan ladan. To ashe kaga nan kawai ya gwada ma girman darajar shi liman ɗin da ka zo ka bi shi. Kun ga na farko malam ya fara kawo wannan hadisi. Kun ga wannan abu ne ke gwada ma shi liman ɗin fa yana da girman da ina to kai fa ka bi shi sallar ne ka samu wannan matsayin, to ina ga shi matsayin da zai samu. Ku yawan da kuka bi shi asuban, yaya adadin ku yake? Dukkan ku in kun samu wannan ladan abin da ke ciki. Kuma manzo Allah wani ya ce wanda ya sallan asuba cikin jam'i kamar wanda ya yi rabin dare ne na sallah. Ruwan Usman dan Affan. Wanda ya sallar isha kuma cikin jam'i, wanda gabana ya kawo mana shi ma cikin jam'i, Shi kuma kamar wanda ya kwana ya yi rabin dare na sallah ne. Kaga kai isha cikin jami'i, kai asuba cikin jami'i, to kamar ka kwana kana sallah. To ka samu wannan falalan, kuma sai Allah ya ba ladan duka kai kaɗai kaɗi ba, ina ga wanda ya ma sanadiyan samu wannan, wanda ya jagorance ka wajen Ubangiji ka samu wannan ladan, shi zai tashi babu? Manzo Allah ya ce wanda ya nuni da abu kyakkyawa ba, ka gani? To wannan na gwada ma. Malai ce qala ba'dul ulama, malamai suka ce ajaban min hadha alhadith, mafi mamaki wannan hadisin, haisu zakara rasul sallallahu hadha alfadl, haka manzo Allah ya faɗi wannan falal liman salla ma aljama'a, to wanda ya salla tare jama'a, fa kaifa bil Imam allazi yusalli bi, to ya shi liman din da ya musu sallah, wa ya'inuhum ala hadha alkhair, kuma ya taimake su saboda samun wannan alheri. Summa anna al-imamu idza kana al-masjid masjiduhu masjidan jama'a, sannan masallacin juma'a ne, zakara Allahu bin nasi, zakarahum Allahu billahi wa azzamahum wa amara bin nasi, sannan yayi wa'azi bayan nan, ya karantar da su, ya gwada musu Ubangiji, ya an yansahu li hadisin, ko ya musu nasiha. Fanzur rahmakallah, ya ce ka duba kai Allah ya maka rahama, kaifa yajtami'u mi'atal uluf kasatan idza nazarta, nawa nawa ne dubbannan mutane suke taruwa masallacin juma'a su yi sallah, za su yi, za su irgu? To ya musu sallah da asuba, kuma ya zo ya yi wannan abubuwan da ke ciki. Fi mawsimil Hajj, ina me mala ce fanzur abin da yake ciki, mi'ata ulufu kasatan idza nazarta fi mawsimil Hajj, kuma ka duba lokacin da ake taruwa a filin aikin haji, duk yawan wa'annan mutane suke bin aikin hajjin ba liman din ɗaya ne, ba biyu ba ne, ƙwaya ɗaya ne. To ya kake ganin yawan liman abin da zai samu a ciki? Yajma'u miliyon miliyoyin mutane, aw aktsaruhum yastami'una li rajulin wahid, dukkan sun yi shiru suna jin mutum ɗaya. Fa idza qama khatiban, in ya tashi na huɗu ba, an sitril kutuba arabiyyahu wa ajamiyyahu, kowa ya yi shiru na sauraron huɗu ba, da larabe da balarabe da wanda ba larabe, wanda yake ji da wanda ba ya ji murya, duka da ya zanna ya shiru na ji. Wa taqarrabu ila Allah bidhalika al-insat, kuma suna neman kusanci zuwa ga Ubangiji ne me saboda wannan shirun kadai. Wannan shirun fa kawai da suka yi, wai suna neman kusanci da Ubangiji ne. Shi shirun in kai ma ibada ne, in kai magana kuma me fitina ce. To duk wannan na gwada ma matsayin da shi wannan liman din yake da shi. Bal sabata fi sahihaini anna nabi sallallahu alaihi wasallam ce inna lillahi mala'ikatun yakununa bis saffi fi yawm al-jum'a yaktubuna an-nasa, thumma idha dakhala al-imamu wa qama likatiba, sabata fi al-hadith sahih qala tawwaru sufufa wansitu wa ansitu lidhikrillahi. Ka duba fa in mala'iku musamman Allah ke sawa a ƙofofi ranar tashin ranar juma'a suna rubuta wanda ya zo farko, wanda ya zo na biyu, wanda ya zo na uku, wanda ya zo na huɗu. In liman ya zo su ma su tattara takardar su duka su zanna a gefe suna jin huɗu wanda liman da saboda matsayin liman ɗin. Liman ba aka ce a juma'a kawai in ka yi magana ka ce wani yi shiru yana huɗu ba, to ka yi mummune, ka yi yashashire magana. To kaga wannan kaɗai fa ka saba liman ne yana magana. To ina ga ladan da shi liman ne yake samu in ya isar da saƙon Allah aka yi aiki da shi. To kaga wannan na gwada ma kaga mai fastansiru li hadha al-jum'ati wa hadha kulluhum yadullu ala uluwi maqamihi, na gwada matsayin girman liman ne, wa uluwi manzilatihi, da kuma ɗaukakan girmansa, wa sharfihi, da darajarsa, wa fadlihi, da falalarsa. Wallahu yaqulu, Allah ya ce min wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa yafi kyakkyawan magana, yafi kyakkyawan kalma, yafi kyakkyawan isar da magana, ya ce ya faɗi magana, maganan nan da ya faɗa kawai da ya kira zuwa ga Allah ce jama'a ku sani ni ɗin nan musulmi ne, saboda haka ina so ku yi musulunci. Ya kake ganin wannan? Babu girman da yafi wannan. Wa hadha yutabiqu kullu ma dhakara billahi, yana nufin duk wanda ya ambatar zuwa ga ya mace wani zuwa ga Allah ya ce al'umma su yi me, su bi Allah, wa ulul nasi bidhalika min dhikrihim fi ashrafil mawatin, kaga mafi girma wanda suke me suna wajen, wa habba ila Allah wa huwa salatul jama'a, kuma mafi soyuwa aka zo kai sallar juma'a akai abin da yake ciki. Wa ma fihi kama wa ma fihi kimha min al mafara min al mafrudi, fal Imamu maqamun kharim, liman yana da matsayi mai girma sosai, wa mansubun sharif, yana da matsayin da ya hau tudu mai ɗaukaka, shi yasa har ake faɗa akai.
Wani kuma akan duniya yake faɗa, ba damuwansa ba ne. A wani kuma liman ne shi, amma me, akwai abubuwan da ya kamata shi ya kiyaye amma bai kiyaye ba. To sai ga me, ba a ganin darajarsa da mutuncin shi. Yana da buƙatuwa shi kansa liman ɗin, za mu ji meye labduban da shi kansa liman ɗin ya kamata ya zama yana da su, abin da yake ciki. Wa adraka fadluhu wa qama bi dhalika alhaqqu ala wajhi as'aduhu la wa wafaqahu a'la maqamahu. Kuma me kaga ya me ya tsaya akan gaskiya, ya zama ya me yana faɗan abin da yake mafi girma, abin da Allah zai datar da shi, wa a'la maqamahu, kuma Allah ya ɗaukaka darajar matsayin da yake kai. Faqad ja'a fil hadith wa hasanahu bi ghairi wahid annahu idza ammama al-imam qauman wa hum inda anhu rida fa innahum ala kasabin min maslakin yawm al-qiyamah. Lallai wani hadisi ya zo da isnadi hasan cewa in liman ya zama yana limanci wa mutane, suna masu yarda da shi da sauransu, to lallai a ranar tashin kiyama yana kan wani matsayi babba akan a ranar tashin kiyama. Wa hadha kullu yu'akkidu anna li hadha ash-shari'atu wa li hadha al-maqam, kuma wannan na gwada mami shari'a da matsayin da ke ciki, hafiz al-haqq al-imam, ta kiyaye haƙoƙin liman. Illa wajada fi qulubin nasi hubban wa akraman wa ijlalan. Kaga me, face liman din ya samu soyuwa a wajen mutane da kuma girmamawa da ɗaukaka. Faman hafiza shara'i Allah, wanda ya kiyaye shari'o'in Allah, wa qama lillahi bi haqqihi, kuma ya tsaya dan Allah yake yi, ya saukar da haƙoƙin Ubangiji, hafizallahu, sai Allah ya kiyaye shi. Wa abqa fi qulubin nasi hubban, sai ya zama mi al'umma su zama Allah ya sa soyayya a cikin zukatansu. Shine hadisin Abu Huraira, mai manzo Allah ya ce idza habba Allahu abdan, ko kun sha ruwa kai. Manzo Allah ya ce idza habba Allahu qauman abdan nada Jibrilu wa qala inna Allah Jibrilu inna Allah yuhibbu fulan fa yuhibbuhu Jibrilu, fanada Jibrilu fi ahli as-sama inna Allah yuhibbu fulan fa ahibbahu fa yuhibbuhu ahli as-sama thumma yudahu lahu al-qabul fil ard. Manzo Allah ya ce in Allah yana son bawa, zai kira Jibrilu ya ce ni ina son wani dan gidan wani jikan wani, kai ma ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya ce ni ma ina son sa. Sai mala'ika Jibril ya zo cikin mala'iku, tunda shine shugaban su, ya kira ya ce jama'a mala'iku duka, Allah na son wani dan gidan wani jikan wani, ni ma ina son wani dan gidan wani jikan wani, saboda ku kuma ku so shi. Ce duka suna son sa. Sai kuma Allah ya sa masa soyayya a doron ƙasa. Sai ga duk ƙiyayyar da zaka masa, sai ga Allah ne yana da masoyar da ya wuce inda kake tunani. Wani abin da zai baku mamaki, akwai wasu abubuwan da muke gani a nan ƙasar, ko da na 'yan siyasa ne, aƙalla ba mu taɓa ɗan siyasa da aka so shi kamar Buhari ba.
Ba.
A Najeriya ba mu taɓa yi ba. Kuma har yanzu misali lokacin da kake ganin kai ba ka son shi kwata-kwata da sauran, sai ga wasu kuma lokacin ma suna son shi. Haka aka yi lokacin. To ka gane, duk da kurakuran da yake da shi da komi, amma dai daga 99 zuwa yanzu ba a yi mai gudun duniya a cikin shugabannin Najeriya kamar sa ba. Ba a yi ba. Babu wani wanda aka ce wai shi ba duniya ce a gabansa ba kamar Buhari, babu. Daga 99 zuwa yanzu. Wanda ya kwatanta shi ne Umar Musa Yar'adua.
Kwarai da gaske.
Umar Musa Yar'adua shi kuma bai dogon zamani. To kaga shi ma ya ɗauko hanyar da ya dace al'umma su ji daɗi. To wannan na gwada ma ita duk harkar da kake gani na jagoranci abu ne da sai Allah da ya yi shi. Fitina ce babba, amma mutane suna ganin ta abin daɗi ne, abin morewa ne. Allah ya sauwaka. To kaga Allah subhanahu ta'ala yana ya gwada ma wannan. Wa fi qulubil wa abqa fi qulubin nasi hubban wa wada'an, sai zama mutane suna son shi da kuma girmamawa. Kama Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahum ar-rahmanu wudda. Aya wanda suka yi imani suka yi ayyuka kyawawa, Allah zai sama mai masu so. Fajtama qulubul akhbar ala hubbil a'imma, sai zama mai manya suna ga suna son shugabanni da sauransu. Bi hadha bi zahiril ghaib wa dhakara bil jumlati li'annahu qamu bi hadha al maqam al karim. Qala ba'd al ulama wa min fadl al Imam anna nabiy sallallahu alaihi wasallam amara an yataqaddama lahum khairan nasi. Kaga me yana daga cikin mafi girman alherin shi liman da yake me manzo Allah ya umarci cewa ya wuce gaba. Yu'ammul qauma ya Ummul qauma aqrahum likitabillah. Manzo Allah ya ce wanda yafi kowa, wanda zai limanci mutane, wanda yafi kowa karatu, ya iya Qur'ani. Wa fil hadisi al-akhar khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Manzo Allah ya ce wanda yafi kowa alheri Wanda ya koya Qur'ani, iya Qur'ani kuma yana koyar da Qur'ani. Fa amara an yataqaddama al-imam al-ikhtiyar wa an yalqadahu as-sufuf al-abrar li'anna an-nas ta'assaru bihi wa tataqaddamu wa tataqadu bihi. Kaga me sai aka ce to al'umma ya jera su sahu sahu, ya kula da sahunsu na ɗaya, sannan kuma su dinga ganin abin da yake suna yi. Biha wa qalla wa qila in wa qalla an tajida imaman hayyun ala hadi wa sunnatin wa tamassaka bima kana alayhi salaf as-salih fi hadhihi al-ummati illa wajada ahlu al-hayy muta'assiruna bihi muhibbina li sunnatihi harisan alayhi, fatajiduhum yataqaddamuna bihi hadhur al-quzzatu lil-quzza ولو أجز على تطبيق ما هو عليه من السنة فتجد في قلوب حب للسنة لما رآه من ذلك الرجل صالح موافق في الإمامة. Kaga me abin da zai gwada ma, in ya zama mutum yana bin Allah da komi, kuma a cikin al'umma yana limanci da sauransu, yana koyar da sunna, ya bi dokokin Allah, sai kaga mutane tsaban son sa da suke yi, sai ga suna bin sunnar manzo Allah. Ko da ya samu wani kuskure, bai iya ɗabbaka wata sunna ta manzon Allah a cikin ibadarsa ko wani abu ba a na rayuwarsa ba, sai kaga mutane suna koyi da wannan abu, sai ga suna koyi da wannan abu. Babban misali da zan buga muku misali yanzu, akwai wanda shi tun da yake da misali inda ake soyayya wa wasu malamai da suke misali ake da sauransu na sunna da sauransu, za ka ga cewa hatta irin sa kayan su ma za ga ana sawa. Yanzu za ga wani ya fara sa suit ne sosai, ya sa ɗan ƙaramin hula saboda yana son Dr. Zakir Naik ko kuma me Dr. malamin shi Deedat, Dr. Ahmad Deedat. Sai ga wasu suna irin shigansu saboda me? Son su da suke yi, saboda son sunna da suke da sauransu. Sai ga malamai wanda ana koyi da su a ƙasa daban-daban, sai ga al'umma suna mai duk abin da suka in sun gani ya ce mai wannan sunna ce, sai ga suna yi, babu ƙalubale, ba komai, za ga ana yi, ana koyi da su. To duk wannan na gwada ma cewa mai sunna ta manzon Allah ne, idan Allah su tabbata gare shi. Sai kaga cewa mai da yawa za ga ɗaliban Malam Idris sai ga suna sa jallabiya, kuma me ba za ka taɓa ganin mutum kayan siyasa ba. Saboda me? Saboda ana ganin abin da yake yi ne, saboda sunnar da ake, ko da yayi wani abu kuskure ake gani, saboda sun da ake masa sai ga me ana kwaikwayon irinsa. To duk irin wannan na gwada ma cewa me in Allah ya sa kana bin sunnar, kana bin abin da ya dace, sai ga mutane suna koyi da kai ko da kuskure kai wani lokaci, sai ka ana bin ka da sauransu. Innamal Imamu lahu sha'anun azim. Malai ce ka sani fa liman yana da matsayi mai girma sosai. Wa kama annahu idza kana al-imamu ala salih wa khairan, in ya zama limamin mai na alheri ne da alheri, iktadan nasu bihim, sai mutane zama suna koyi da shi. Fal kayyisu bil kayyis, sai ga mu kafa da kafa suna koyi da shi, kafa da kafa za ga ana koyi da shi, duk wani abin da ya sai ga ana yi irin wannan da sauransu. Fa yahtikuna hududallah wa yakshuna maharimahu, sai ga me sai ga cewa suna bin sa kusa da kusa. Faman kazala, in kuma liman din ya zama me ba na gari ba ne fa, Allah ya hafazu Imamu hurmatillahi, baya kulawa da abubuwan da Allah ya haramta, wa Allah ya hafazu haqqullahi, kuma baya kulawa da haƙoƙin Ubangiji, alladhi amara bi hifzi, wanda Allah ya ce mi a kiyaye su. Fa ya hataliku, sai zama ya halaka hududallah, fa ya taki hududallah, sai zama yana saba ma hukunce hukuncen Ubangiji, wa ya gashu maharim Allah, sai zama mi ba da wansa yana abubuwan da yake saba wa Allah. Abin da zai ba ku misali yanzu kuma zan buga misali da yan bid'a. Sai ga cewa mutum yanzu ya rataye wani katon hoto a wuyarsa yana yawo da shi ko ina zai je, hoton shehunsa ne, yana ga wannan shehun zai kare shi don abu. Sai ga wani ya ce shi ma shehun shine Allahnsa, ba ruwansa, babu ne dame shi. Eh, wani zai ce a ai shi shehunsa wata rana da ya daga kai sai ya kallo al'arshin Ubangiji. Eh, haka ne.
Shehin ne.
Eh, wani kuma ya ce ai shi ɗin nan da kansa yana jin ƙaran alƙalami da ya yi wani uluwi da sauransu, har yana jin ƙaran alƙalamin da Ubangiji ke rubuta maƙadirul khalqi, in ya ga dama ya ce a rubuta kaza, in ya ga dama ya ce a bar kaza, kuma yana nan a raye. Kaga wannan ai kafirci ne. To akwai irin wayannan, sai ga kuma mutane suna koyi da su, ba abin da ya dame su. To duk wannan yana ga cikin me fitina ce ita ma. To kaga shugaba ne, amma kuma me Ya saba ma abin da ake kai na addini. So kuma mutane ba su saba mishi, suna bin sa, suna masa biyayya. Wa yaghsha maharim Allah wa la yakunu kama yanbaghi, baya damuwa kamar inda ake so ya ƙone an yakuna alaihi, ya zama inda yake. Almuwafaqatu bayna almawquf bayna yaday Allah, wanda baya damuwan ya ga inda yake tsayuwa gaban Ubangiji. Zai zo yayi sallah kamar zai gudu, fifufufufu za a yi sallah lokaci ɗaya, amma sai ya juyo ce kawo gulbar kafa kawo kalai. To wannan karatutukan da za a ke ta addu'o'in nan, ina asalin su? Sallar kanta baka bata muhimmancin da ya dace ka yi ta ba, baka cika ta yadda ya dace ba. To wannan addu'o'in da zaka yi bayan kuma mai amfanin su? Ai a cikin sallah ya kamata a addu'o'in da ya dace. To baka yi su ba, ka yi sallar a nitsa ba, ka yi sallar yadda ka ga dama, kuma sai ka zo ka ce wai ai ana addu'a. In ba a yi kuma sai ka ce a wannan makiya manzo Allah ne tunda ba su addu'a bayan sallah. To kai da kake mai soyin manzon Allah, mun ji a baki da ka faɗa, sallar kayi yadda manzon Allah ya ce ayi, shi da ya ce kai sallah kamar yadda ka ga ina yin sallah. Allah ya saboda kaga me? Fa idza wajada al-imamu min hadha as-sufa, malai ce in kuka samu liman yana da irin wannan sufa, wajada fi qulubi al-ibadi bughda, sai ka samu bayi sun tsane shi, suna gaba da shi. Malai ce nas'alullah as-salamata wal afiya, muna roƙon Allah ya raba mu da wannan fitina. Wa karahiyatu wa la tajidu al-qulubi li qulubihim, ba za ka samu suna da soyayya iri ɗaya ba. Wal intifa'u bi mau'izati wa zaka'uhu lin-nas, sannan ba za ga al'umma suna damuwa da wa'azinsa ba, ba za ga damu ana damuwa mai da abin da yake faɗa ba na wa'azi. Ala jawfi hatta warada fil hadisi wa takallama fi isnadi, wani hadisi ya bar malamai sun maganu akan sa, anna salatu mislu hadha la tajuzu ra'suhum fihi, la tajawazu ra'suhum qaida shibr. Aka ce kai sallah irin bayan irin wannan fa ba ta wuce tudun kansu da taku ɗaya, barantana ta je Ubangiji ya karɓa. Allah ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kawai ana karɓa ne wanda suke jin tsoron Allah. Fa hadha haythu lan yattaqillaha, saboda shi bai ji tsoron Allah ba fi nafsi akan sa, walan yattaqillaha fi imamati, bai ji tsoron Allah a cikin limancin sa ba. Fallahu azza wa jalla qad yahrimu alquluba qabula, sai Allah ya haramta karɓan wannan abu. Walizalika tajiduhum mutaakkiruna ala alfara'id, sai ka samu suna jinkirta sallah farilla. Mutakammilina mustahsilina, ba sa cika ta kuma mai suna da ni rauni a cikin ta. Wa fi arkani, cikin rukunin ta, yusalli salatan yaqra'una naqra, sai na yin sallan kawai gudu gudu ana ne ana ɗaukan ta. Wa ka'annahu fi diqin la yahduru illa waqti salat, kamar yana cikin tsanani ne, yana cikin damuwa, yanzu zai je biya buƙata, baya zuwa mai abin sai lokacin sallah sai ya bijiro masa. Kaga wannan mummunan abu ne. Qasiyal qalbi, zuciyarsa a bushe take. Jafa'id dam, nas'alullah ma ce Allah muna roƙon Allah ya tsare mu. Fa mislu hadha sharru aksar min khairihi, kaga wannan me ya ce me sharrin sa yafi alherin yawa. Wa nas'alullah as-salamata wal afiya wa an ya'izana fi qalbi kuzlan, kuma Allah ya raba mu da bata da zamewa. Idza alima hadha, malai ce an san wannan, fal Imamu tushtaratu lahu ba'd ash-shuruti, liman yana da sharuɗa da ya kamata a ce yana da shi, allati yanbaghi tawfiruha, dole ne mai liman din ya zama yana da wannan. Lakin ya taqaddama al-muslimu Imamu an-nasi fala yajuzu lil insan, bai halatta ba limami na mutane dan adam an ya taqaddama lis salati bin nasi, ya zama yana sallah mutane, illa idza kana ahadun li hadha al-taqdim, ya zama ya iya wannan sallar. Wa awwal ma yashtaritu, kuma na farko abin da ya sharada, wa huwa al-asasul islam, shine musulunci. Faqad ajma'u fala yajuzu lil insanu an yataqaddama as-salatu bin nas illa idza kana aliman wa huwa asasu. Faqad ajma'u al-ulama rahmatullah annahu la tajuzu al-imamatu al-kafir. Ijma'i ne na malamai suka ce kafiri bai halatta yi sallah ba insha. Kafiri ne ya ja ku sallah, to wannan sallah babu ita. An san wane boka ne, yana bokanci, yana bugun ƙasa, to bai halatta a bi shi sallah ba, saboda ba musulmi ba ne shi, ko na da musulunci a bakin shi. An san wani ɗan ƙalaƙato ne, to bai halatta a bi shi sallah ba. Ɗan ƙalaƙato bai halatta a bi shi sallah ba, saboda kafiri ne, bai da alaƙa da musulunci. An san wani ɗan shi'a ne, ya halatta zagin sahabbai, na zagi, na cin mutuncin su, to bai halatta a bi shi sallah ba, saboda ya ƙaryata Allah da manzansa, bai da alaƙa da musulunci. Ku gane, ba mu ce ga wani sunansa kafiri ba, amma aikin aka faɗa.
Wanda yake da aiki kaza kafiri ne, ba wai wane mai suna wane shine kafirin ba, a'a, mai aiki kaza da kaza da kaza. Musulunci ya sharɗi ne ya zama kai musulmi ne na limanci na masallaci. To in baka da sharaɗin limanci na musulunci, to ba za ka yi sallah ba, ko an yi sallah bayan ka haramun ne. Saboda me? Wa hadha ala asul shari'a, fa salatuhum batil, sallar bata da inganci. Wa salatu ghairi la tubna alayhi, kuma sallan mamu ma babu. ولذلك قال الله تعالى لتي وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أجمع العلماء أنه لا تصح الإمامة الكافر. إما إجماعي ما لم يسكت كافري بحالة الإيمان با. وأن من صلى وراءه الكافر فنص الجماع من أهل العلم على أنه ينبغي عليه ويجب عليه أن يعيد الصلاة. Malamai suka ce kai wanda ya salla bayan kafiri wajibinsa ne ya sake sallah, hatta walau kana ghaira aliman bi kufrihi, ko bai san da kafircin ba, sai bayan ya idar da sallan ya sani. Fa idza alima bi kufrihi ba'da sana aw ba'da shahr aw ba'da usbu, kai in ya san kafircin bayan shekara ne ko bayan wata ɗaya ko bayan sati ɗaya, wa kana yusalli wara'ahu, kuma yana sallah a bayansa, fa innahu yu'idu salati, zai sake sallarsa, kama law ghashiya al-kafir muslima, kama inda wani kafiri zai zo ya shiga cikin rigar musulunci, fa dakala bainahuma wa salla bihi, ya shiga tsakanin su har ya musalla, summa tabayyana annahu kafirun wa iyad billah, sai yami sai zama ya bayyana shi wani kafiri ne, to bai halatta ba. Za a watsar da wannan maganan, babu shi.
Kuma da in ya daɗe yana yi.
Ko ya daɗe na yi, in aka sani Daga yau a nan bayanin su kaga me kaman zai iya in shekara ɗaya ne ko na abu zai iya bayyana, amma me daga lokacin da shikenan magana ta ƙare, Allah ba zai kama ka me abin da kai baka sani ba.
Dole sai mutum ya maimaita sallah.
Amma dai in ba ta daɗe ba, malamai suka ce ka sake. Shine kaga me ai sun gina cewa in shekara ne ma ko wata ɗaya ko sati ɗaya, yusalli wara'ahu fa innahu yu'idu salata, zai sake sallah, kama law gashiya al-kafir muslim, ko da kafiri ya zo. Ai mun samu a ƙasar nan wani ya sa rigar musulunci a Kaduna, ya zo ya shiga har ya daɗe na limanci, aka zo aka bayyana kafiri ne.
Kuma kafiri ne.
Kafiri ne. Kamar yadda ya faru a Misira, har ya riƙe shugaban malamai na Misira, na ƙasar Misira, shugaban alƙalai na Misira, kuma kafiri ne. Daga baya ya bayyana.
Ya sa riga musulunci kawai.
Eh, daga baya ya bayyana ba musulmi ba ne. Mahmud Abu Rayya ya bayyana. Suna nan daban-daban. Kamar yanzu wasu suka ai ba musulmi ba ne. Kamar Mai Tatsi ne, kaga ai ba musulmi ba ne. Daga baya komai ya bayyana Mai Tatsi ne ba musulmi ba ne. Kuma ya zo ya sa rigar musulunci, ya cutar da musulunci da yawa. To kamar shi masu suka ma haka, kaga me ba musulmi ba ne shi. Kawai dai ya sa rigar musulunci. Amma me yana shi asalin shi dan Katsinan ne, amma kuma yana danganta kansa da Ningi, tunda ni masussukan a Ningi take. Eh mana, a nan take kusa da Bura, a nan take. Kuma nan yayi karatun allo da sauransu da komai.
Malam, assalamu alaikum. Da Allah kai haƙuri, ina son in samu refreshment da wannan karatu da ka mana yanzu yanzu nan a baya. Mutumin da ya bi liman sallar asubahi, kamar da wani ya zo ya ci masa mutunci ko ni ne ne abu guda biyu ne, to dukkan su biyu ne, ɗaya na langar-langar, ɗayan ya ɓata ne. To shi ne nake so.
Abin da yake akwai, musulunci ya haramta, ya hana ka ci mutuncin musulmi dan uwanka.
Haka ne.
To saboda haka cin mutuncin ya fi bala'i da masifa in ka ci mutuncin wanda ya sallan asuba a jami'i. Ya fi masifa. Saboda Allah ya bashi makulawa, ya ce shi zai bashi kulawansa na ini da komi. Saboda haka inda zai ka ci mutuncin san ya daga ya ce ya Allah wani ka masa kaza da kaza, to wallahi Allah zai kama shi a lokacin. In ma bai yi ba, Ubangiji zai jira ka, zai zo ya jefa ka wutar jahannam. Saboda dama ai manzo Allah ce al-muslimu akul muslim la yadhlimu wa la yaslimu. Musulmi dan uwan musulmi ba zai cuce shi ba, ba zai mai ba da dama a cutar da shi ba, kuma ba zai miƙa shi haka kawai a banza ba. To duk wannan na gwada ma cewa me shi musulunci yana da tsari. Duk wannan an ba mu mafaka ne daban-daban daban wajen a kare mutuncin dan uwanka musulmi. Shi yasa manzo Allah ce al-muslimu man salima al-muslimu min lisanihi wa yadihi wal muhajir man hajara ma Allah. Kaga me musulmi su goda cutarwan baki da na hannu. To cutarwan baki ai na daga ciki zagi da kage.
Cutarwan hannu, sai ka rubuta wani abu da zai cutar da wani. Duk wannan bai dace ba. Shi musulunci, in mutum yanzu kaga illan da ke ciki babba, abin da zai baka mamaki. Shi yasa shugabanninmu suna cikin tashin hankali da masifa. Nawa ya allan talakawa da suke sallan asuba cikin jami'i, dan kuɗin albashinsu ka riƙe ka ƙi bayarwa. Kana ganin sai Allah ya barka? Rayuwarsa akan wannan abin yake. A rayuwarsa duka ci da shansa akan wannan abin yake. Sai ka riƙe ka ƙi bayarwa. Kuma kwanakin aikinsa ya ƙare da yake. A kuɗi ne da ya bayar ajiya. To yanzu yana buƙatar ajiya. Sai ya bi a bashi a ƙi bashi, ya bi, ya bi, ya bi, har ya je wajen wani. Wannan ɗin wanda zai bashi sai ce masa sai ka ba da kaza a baka. Shi ma fa gobe zai zama babu a nan, sai ya zo ya shiga wannan layi. Ko ɗan uwansa, ko ɗansa, ko wani nasa, dole zai zo wannan layin, shi ma yana buƙatar wannan abu. Ya manta cewa akwai wasu da suka wajen suka bar wajen. Kuma shi ma zai iya lokacin da ya zo yake buƙatar nasan babu wanda ya sani a wajen. Halama wanda ya walakanta ne ‘ya'yansu a wajen. Kuma ya su bashi.
Ina suna ba.
Kuma sai Allah ya bari. Zai tafi a banza? To wannan shine fitinar da muke ciki. Wallahi ni duk lokacin da na tuna wannan nakan gani cewa me, wallahi shugabannin nan wani lokaci tausaya musu ya kamata a yi. Saboda bala'in da ke ciki da sauransu. Wancan Larabar da ta wuce Malam Tijjani ke cewa wani ƙauye da suka je, ya ce babu alaman komi, saboda wani ya je ya musulmi ne ya musulun, ya je ya gina musu makaranta da asibiti. Ya gina musu masallaci a can. Ya ce masallaci ka ya gina musu ka je. Ya ce wallahi akwai babu alaman hanya. Ya ce babu makaranta ko ƙwaya ɗaya ta firamare ko ta sakandare a garin. Kuma babu komi alama na wani abu na gwamnati babu. Kuma matansu suna aihuwa, kuma suna rashin lafiya, kuma suna samun sauƙi da komi. Babu komi. Ya ce musu ‘yan siyasa suna zuwa, ya ce suna zuwa lokacin kamfen za su zo. To kaga nan kuma wautarsu. In an kawo akwatin zaɓen sai ku bar musu kayan su, ba su tafi da shi. Shikenan. Ce musu mu babu da buƙata. Saboda ba a mana ba abin da yake. Babu. To ba amfanin ka yi. Saboda in ka yadda, in misali ka zo lokacin da kake da buƙata nawa nama, to ni kuma buƙata na ba za ka mun ba. Sai ku yi sharaɗi, ya za mu yi zaɓe. Amma da sharaɗi dole akwai abin da ya kamata a yi.
Malam, kamar biyu saura ɗaya.
Wanne?
A bayan ɗin da ka abu da shi
Eh, na biyun, okay, na biyun kake faɗa? Shi kansa wanda ya yi sallar asuban a jami'i. Akwai malaman da suka fassara cewa me hadisin suka fassara cewa shi kansa doka ne a kansa ya cutar da kansa da kanshi ko ya jefa kansa cikin fitina. Ai Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Saboda haka shi kansa in ya je ya cutar da kansa da kanshi, Ubangiji zai riske shi ran tashin kiyama, zai jefa shi a wutar jahannam.
Wato darajar da yake matsayin da yake Har ya izgili da kansa da kansa.
Darajar da yake da shi, matsayin da yake da shi. Eh, matsala ne, shi ma zai fada cikin fitina. To ka gane ba sallar jam'i tana da muhimmanci.
Gaskiya ne.
Babu abin da manzon Allah ya ce zai iya ya bari a yi limanci ya fita wajen ya je cikin garin Madina wanda ba su zuwa sallan asubahi a cikin jam'i. Manzon Allah ya ƙona su da wutar jahannam, ya ƙona su da wuta. Zai tsaya a tada sallah ya bar wani yayi sallar, ya shiga gari ya ɗauki bakin wuta da shi da wani wanda ba su zuwa sallan asubahi, ba zuwa sallan jam'i ma manzon Allah faɗa kawai sallan jam'i ya ƙona su. Ya kake ganin sallah? Wani ma bai yi sallah ba ya ga dama.
Ya ga dama.
To wannan na gwada ma girman sallar jami'i. To kaga shine mala ya faɗa ai cikin daraja mafi girma na liman abin da yayi shi kansa ai shi sanadiyan samun wannan matsayi. To ina ga wadda kuma ya zo daga baya da sauran. Sai mu tsaya a nan. Sai mu tashi kan abin da yake na sharaɗin da malam zai kawo na limanci mai hankali da kuma wanda yake mai shekaru, wanda yake ko da yaro ne ya zama mai tamyizi da sauransu da abin da ke da alaka da shi. Saboda akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna ne akai. In muka tattauna in yaso sai mu zo mu ga abin da ya rage insha Allah, sai mu gani, sai mu karanta hadisin da yake sati mai zuwa. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Allah ka ji kan iyayen da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka tabbatar da mu akan daidai ka ba mu ikon bi. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.